Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Abubakar Muhammad daga gidan talabijin na Alsababa. Yau dai muna Juma'a, 17 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447, wanda kuma yi daidai da 6 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026 miladiya. An bayyana masarautar Kaltungo a matsayin masarautar da ta fi kowace zaman lafiya a arewacin Najeriya. Haka kuma za ku ji cewa an yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance. Ga cikakkun labarai. An bayyana masarautar Kaltungo a matsayin masarautar da ta fi kowace zaman lafiya a arewacin Najeriya. Jarumar Kaltungo Hajiya Maimuna Idi ita ce ta sanar da hakan yayin da take ganawa da manema labarai a birnin Kaltungo da ke jihar Gombe. Ta ce haƙiƙa shekaru 26 ƙarƙashin jagorancin mai martaba Mai Kaltungo Alhaji Sale Umar Muhammad suna cike da farin ciki da albarka da annashuwa, musamman babban abin da ya fi ba su sha'awa shine zaman lafiyar da ya wakana a masarautar ta Kaltungo. Ta ce akwai darussa da za a iya koya daga halin mai martaba sarki na haƙuri da kuma juriya tare da zaman lafiya da kuma rungumar baƙin go. Ta kuma ƙara da cewa a dai watan Mayun shekarar da ta gabata, mai martaba sarki ya cika shekaru 26 da zama sarkin Kaltungo a wannan masarauta ta jihar Gombe. A yanzu haka dai shine mataimakin shugaban majalisar sarakuna na jihar ta Gombe. A nan kuwa an yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance sun shirya tsaf domin tunkarar watan azumin Ramadan na bana, wanda ake sa ran gabatarwa nan da wasu kwanaki masu shigowa. Limamin masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke Dangi a birnin Kano, Malam Umar Sale Kumriya, ya yi kiran yayin da yake gabatar da huɗubarsa ta yau Juma'a. Abokin aiki Mustapha Ibrahim ya halarci masallacin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana akan haka. To da wannan rahoto ne na Mustapha muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. Sai dai kafin na yi sallama, ga kaɗan daga cikin kanun da kuka ji. Kun ji cewa an bayyana masarautar Kaltungo a matsayin masarautar da ta fi kowace zaman lafiya a arewacin Najeriya. Haka kuma kun ji cewa an yi kira ga al'ummar musulmi da su kasance sun shirya tsaf domin tunkarar watan azumin Ramadan na bana,